Mutane, aljan da mutane su karɓi wannan saƙon. Wa nasikhatun, kuma saƙon manzon Allah, saƙon musulunci, saƙon alkur'ani, saƙon bayaninsa na hadisi, nasikhatun li jami'i shara'i sabiqa, ya shafe dukkanin shari'an da ta gabace shari'ar musulunci. Yawa, daga lokacin da kana Christian ka ji musulunci, to ya sa addininka ya expire, ya shafe duk wani hukunce-hukuncenka ta addininka ta kiristanci, dole ka bari ka dawo addinin musulunci. Kana ba Yahude, saƙon musulunci ya isar maka, to a lokacin addininka ta expire, dole ka bari ka koma addinin musulunci. Domin musulunci saƙo ne, manzancin Allah, manzanci ne da Allah ya turo wa al'umma gabaki ɗaya. Saƙo ne universal. Fayajibu ala kulli ahadin, saboda nan wajibi ne akan kowane ɗayanmu ko akan kowane ɗaya minal Yahudi, na daga Yahudawa, wan nasara, da Christian a taƙaice kawai, ba nasare. Mun ce ba Yahude su ne Jews kenan, Jewish people. Wan nasara su ne Christian. To dole ne a kansu, duk wanda ya fi yi saƙon musulunci fa, to dole ne fa, imma directly ko indirectly, ko ma ya gani a ko media. Yawa, in bai saurin ka ba, kaga media yanzu gashi Allah ya ko media da ina shiga lungu da lungu, sako da sako. Ni ne kake a duniya kai, ko ka tashi ka je Sararin Samaniya ne mai yanzu nan, in ka in a wurin mako network, in ka tafi Sararin Samaniya suke zo irin wata, irin su Jupiter, irin su Mars, yanzu network din yana nan wajen, domin suna wurin za ka samu magana tana duniya. In har saƙon musulunci ya so maka, to dole ne ka bi musulunci. Wa ghairihim, da sauran al'umma masu bautan gunki, masu bautan maciji, kai har da masu cewa ma babu ruwansu da addini. To addini fa dole ne sai ka yi ruwanka da addini, dole ne sai ka karɓi wannan addinin, shine tserarka. Ittiba'uhu, dole ku bi shi ko ita wannan addinin ko shi wannan addinin ta mene, addini ta musulunci. Wajibi ne, baka da zaɓi. Umarni ne daga Allah. Dole kowa, duk ɗan adam mai rai, musulmi ko ba musulmi ba, bai wude ko ba nasare, ya bi musulunci kuma ya bi ta inda take, ba son zuciyarsa ba. Wala yuqbalu min ahadin, kuma fa ba za a karɓa ma wani ba, ba da maba'asi Muhammad, bayan aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a karɓa ma kowa wani addini ba. Dole illa tiba'uhu, dole sai dai a bi shi, illa tiba'uhu, dole sai dai mene, a bi shi. Bin sannan kadai shine za ka karɓa daga wajenka. Qala ta'ala, ga hujja daga Qur'ani, mala ya ce qala ta'ala, Allah malaukakin sarki ya ce, wa ma arsalnaka, mu fa ba mu aiko ka ba fa manzon Allah, face illa face kafatan linnasi, face ga mutane gabaki ɗaya. Kai fa manzon Allah, saƙonka fa ba wai mun aiko ka ne zuwa ga Laraba kaɗai ba, ba mu aiko ka zuwa ga masu bautan gunki kaɗai ba, ba mu aiko ka zuwa ga yananka kaɗai ba, Mu aiko ka ne kafatan linnasi, ga gabaki ɗaya mutane, domin me? Bashira, ka zanto musu mai albishir ga fa duk wanda fa ya sa kunne ya ji, ya bi ka ya karɓa, to ka mishi albishir da samun mene? Samun aljanna. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ƙara da cewa, qul, ka ce musu, Allah yana tare da manzo Allah, ka ce musu, ya ayyuhan nas, ya ku mutane gabaki ɗaya. Kaga nan an ci mutane ne, ba ce mumunai, ba ce musulmai ba, mutane, mana ya involving kowa da kowa, aljan da mutane, da su ma. Ka ce musu, inni rasulullahi, lallai fa ni manzon Allah ne, ilaikum, zuwa gare ku, jami'an, baki ɗaya. To ashe baƙaƙen fata ba su fita ba, Larabawa ba su kuɓuta ba, Turawa na yamma ko na ina ne ma ba su kuɓuta ba, 'yan Asian countries ba su kuɓuta ba, masu ce ba rusu da addini ba su kuɓuta ba, masu ce da rusu da addinin ma dole su tsaya kan tura musulunci da yake ba su kuɓuta ba. So manzo Allah ne zuwa ga kowa da kowa, shine abin koyi. Wa qala sallama, kuma sallama ya ce, kana nabiyyu, annabi fa ya kasance, yub'asu ila qaumihi khasatan, duk wani annabi fa ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa musamman, khasatan musamman, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Wa bu'istu, ni kuma an aiko ni ne, ila nasi ammatan, ni kuma aiko ni zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Kagan wannan mun samo shi daga ina? Hadisi. Wa fil hadisi al-akhar, a kuma wani hadisi kuma na daban, manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙara da cewa, la yasma' bi ahadun, la yasma' bi ahadun, babu wani ɗayan ku da zai ji labari na, min hadhihi al-umma, daga cikin wannan al'umma, yahudiyun, ba yahude ne, wala nasraniyun, ko da ba nasare ne, Christian, thumma ya mutu, sannan ya zo ya mutu, wala yu'min billazi ursitu bihi, bai imani da abin da aka aiko da shi ba, illa kana min ashab. Kankar ya bayyana komai. Malai shirya kai ya ce, wal maqsud bil umma, kuma abin da ake nufi da al'umma fi hadha hadis, da ya zo cikin wannan hadisin, ummatu da'wa, wato al'umman kira da wanda ya zama ya shi wajibi ne, kamar yadda sahabbai suka isar da sako bayan sa, tabi'ai ma suka isar bayan sahabbai, aka har ya kai ga mu muna musulunci, to mu ma wajibi ne akan mu mu dinga kira. Amma abin takeici, sai ga mutum yana aiki tare da wani musulmai ba shekarar 25 ariyar taya, wallahi sai caka shi bai taba invite wani zuwa musulunci ba. Ba maki kaga killan shi wada shi ne mata kirsi ta invite nashi, ko ba kai faruwa ba, za su abi sa mana wa'azi wa mu zo kiristanci ko haka ba ne. Kai mutum nawa ka same su ka musu wa'azi su zo musulunci? Mutum nawa ne ka isbitin al'adun da kirkin musulunci domin su musulunta? Ba ma yi. Sai ga su suke bi anguwan wasu ke yi, amma kai ba ka yi ba. Ka tare da ofis, bal killa maka tare da wata bilar sinima, killa ka gama kana soyayya da ita, amma ko so ɗaya baka taba wai kira ta zuwa ga musulunci ba. Wallahi kai conka sai kai layi da ka gama isa ba kan wannan. Wallahi ya cikin ba kuskure muke al'ummar musulmai.
Sai su suke yi, mu ba ma yi. Mu ba ma yi. Ratan lai. Allah mu dace. Kuma la wasu suna jira ne kuma kamar su bayani kuma kaga sun gane. Domin akwai wanda kaga zuciyarsu abu da yake suna son su fahimci gaskiya. Wallahi alhamdulillah, a lokacin da nake Abuja turni mai irin gwaji-gwajin nan na wasu da mutane sun kai huɗu. Wallahi kamar wasa huɗu. Akwai daga sai ga mama an debate su ko Qur'ani ko su ko Bible ko Qur'ani kan mutum bugawa fallan wala sai kuma su musulunta. Alhamdulillah, wallahi shekara da uku a Abuja na sanar da mutane huɗu. Duk na fara ba wai kawai kar na rushe aiki na ba, ya zama to kuma ku yi koyi da hikima ne, ba wai direct ba, bil hikima, bil hikima wal mau'izatul hasana aka ke yi. Mala ya ce wa amma ummatul ijaba, amma fa al'umma fa wanda wuri da sirra samu kira fa, fahum man ajaba da'wat rasul, suna da fa sun amsa kiran manzo Allah, wata ba dina kuma suka bi addinin sa. Faitami'ul ma'anayani, wannan fa kuma ya ƙunshi ma'anoni guda biyu fil muslimi ga musulmi. Wa yadkhulul kuffaru fi ummati da'wa, kafirai suna shiga cikin al'umma na kira al-muhammadiyya, kira na su bi addinin Muhammad, su bi kiran Muhammad, sorry ba addini ba, su bi kiran Muhammad, don addinin musulunci ne. Yawa kamar da ake cewa wani addinin Muhammad, a gaskiya wannan bai ba, addinin musulunci. Da suka suna ce mana wani Muhammad, Muhammadan ko wannan kuskure ne. Mu addinin musulunci ne, domin ba ma koya ma manzo Allah ba ne, kuma shi ma addinin ya ce addinin Allah ne, ba addinin shi ba ne. A gira wannan yawa duna ummatul ijaba, ba wai ana nufin al'umman da suka riga suka shiga musulunci ba. Yawa ina fata ana ganewa. Sai malai ya ce topic na gaba, khatmun nubuwati bi Muhammad sallama, sanya stamp na annabta akan Muhammad sallama. Karewan annabta, tsiyawan annabta, sa stamp, stopping na annabta, prophecy, hujja shi za mu ji da cewa bayan Muhammad ba annabi sallama, kamar ce la nabiya ba'di, babu annabi bayana. Mala ya ce laqad khutimatin nubuwa, ya koyi uwa lalle fa haƙiƙa fa haƙiƙa khutimatin nubuwa, an riga an rufe ƙofan annabta, an riga an sa stamp, ba annabi ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an sa stamp annabta bi nubuwati Muhammad, daga kan annabta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tsira da mutum Allah su tabbata a gare shi. Fa kullu da'wa nubuwa, duk wani kira fa na annabta fa mutum zai ce wa shi annabi ne, ana mishi wani wahayi. Kwanan ma kurin ina scrolling ko na gani a Facebook Alƙibla FT ana interview da wani washi annabi. Washi annabi wani kazami ɗan Niger ya taso washi annabi, kuma sai ga wasu mawai kuma sa tsaya ma wasu sa sauraron sa. Wannan ya kwata amshi bulala ne, amshi bulala inda alima a tube daga shi sai gajeren wando a zazzana shi, domin ana musu ya zo ana wani interview da shi ma washi annabi. An ce to annabi ka rufe alkuwa wai ana shi wahayi, wa ke ka da wahayi wai Allah. Kai ai dan adam kenan. Fa kullu da'wa nubuwa, duk wani fa da yake annabta fa annabi fa ba'dahu bayan Muhammad sallama fa hiya kadhibun, ƙarya ne kawai, ƙarya ne, ba wani wai ma kira shi ana wani tabi da shi da yake ba shari'a ne wanda yayi ana musu bulala ne, inda alima kurin ajiya a yanke musu hukuncin kisa kawai, domin suna kawo barna.
Tun lokacin da Allah yi an samu wani yi Musailamatul Kazzab, shi fara ikirarin wasu annabi lokacin Sayyidina Abubakar, kuma a mutakai sai wasu sai suka bi shi, suka bi shi. Ko da Allah kuma ya sake jirbe mutane da shi, domin ya da iyaye tsafi asiri, iya asiri sai ce wai mujiza. Wasu suka rudu suka bi shi. Karke zo ya ja, har aka zo ya ja yaƙi, ya ja wani yaƙin da har aka sami asaran ma da ta wajen 700, a sorry, wurin 70. Hafizan Qur'ani sabai 70 sun rasa su a wannan abu. Kaga sa ja barna. Kashi ma koya kamar wasan kuna wayo mushin tabiu. Wallahi in ya zo ya ja da ke kai batattu, shi dan yawo roro sun bi shi. Sai ga ya zo ya fara yaƙi mutane, ce shi ma annabi. Ai ba barin su. A kama shaja a rufe shi. Kullum mai bulala sai ya fara gaskiya, sai ya zo ya kada kanshi. To mala ya ce duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne, ba wani magana mawaya a zo a yi tabi mu gane ko kara gane. Fa huwa kazib, fa hiya kazib. Ƙarya da a kira shi maƙaryaci. Sa shi mota ce shi mene? Musailamatul kazzab, maƙaryaci. Ba annabi bayan annabi, an riga an rufe ƙofa annabta, babu annabi. Wa dalalun, kuma bata ne wani zai ce wa shi annabi a wani zamanin. Wa kufur, kuma kafirci ne, sunan shi kafiri, ya bar musulunci. Batun ma ci gaba da ɗaukar sama musulmi bai kamata ba, kuma shi musulmi daga Nijar, wa shi annabi, wa shi ma annabi. Ka zo mene, ya zo ƙara jaddada addinin musulunci, kaji. Wa shi annabi ne, ya zo jaddada addinin musulunci. Wa kufur, to wannan makafirci ne. Ba domin ka sai a cikin abin suka garma wani ƙungiya kanan an ce musu wai Muhammadiyya. Ba su ko kwajin su ba. Wallahi kuma sa samun mabiya. Suna da ma channels ma a satellite. Za ga ana samun shi wani MTA haka nan, MTA haka nan, tashar su. Wasu Muhammadiyya. Idan na jike fi na ganin wani masallacin su Muhammadiyya haka. To su gaskiya al'ummar musulmai duka sun zama a kansu, ba da su musulmai ba. Me dalili? Domin wanda ya kafa wannan ƙungiyar sunan shi Ahmad Gulam, shi ma ya kira da wasu annabi ne. Kuma sun believing wasu ma annabi ne. Bar su ce ma ai annabin ma ake ne ba, shi ne wannan masaya din da an ce zai zo ɗin nan ba annabi sai zai zo ba, shi ne kuma shi zai zo a matsayin shi na annabi. Wai shi ne wannan annabi sai da ce zai zo nan ba wai ba gane ba wai annabi sai zai zo ba, shi zai zo. Wai shi ne zai zo. So Ahmadiyya sun yarda cewa Ahmad Gulam wai annabi ne. To gaskiya a musulunci in kai da cewa akwai annabi bayan manzon Allah, bayan manzon Allah akwai annabi, to in an koma nassi na hadisi sunanka kafiri. Wanda fa da ƙarfi a India, sun ƙarfi a India ne, domin ma ɗan India ne ma, ɗan India ne Ahmad Gulam, ɗan India ne, a wurin ne fara. Ya zo kuma sake samu base a UK. Domin ana magana mawai ma motsa su ma a UK ma ya fi kowane girma. Masallacin su suka gina a UK ya fi na kowane ƙungiyar girma a UK, Muhammadiyya. Kullum sa ta jamta ne. Suna da wani rabo da gani ma ya sa mana na musulunci. Sun ce ba wani annabi sanin da dawo, babu wani annabi sanin da dawo. Kaga sun da Qur'ani. Duka iya cikin aqidan su. Kuma aqidan su suka ce ko da ma Christian ma yana kan addinin shi ya mutu, inda iya shi ne da class, wai shi bai san cewa yana bata ba, wani shiga aljanna. Daga cikin aqidan su. Bai fai da fada illawa ba, iya Kirista ya mutu. Wai dama shi bai gama gane musulunci ba ne mutu, to dan aljanna ne. Duka cikin aqidan su. Kaga wannan ya saba ma a shari'ar musulunci. Kaga wannan hadisi ka gano mutum mai to shikenan, bari cigaba da mana kura a kasance tuna ce ai na mutu with faith ina zan shiga aljanna. Suna da shubuhoyi da yawa da suke ma addinin musulunci. Dai da kai sa mu kauce topic, bari mu da topic muke.
Qala ta'ala, Allah malaukaki ya ce, ma kana Muhammadun aba ahadin. Muhammad fa bai kasance ba baban wani ba fa. Wanda da akwai dogon tarihi akan wannan. Kasan da ana kira shi baban Zaidu ko? Da yake shine ya adopted din Zaidu. To a ce baban Zaidu. Akwai dai abu ne da ya faru da kisa masu ta tofe. To Allah sai ya zo ya ƙona ayan cewa a daina kira shi da baban Zaidu. Baban Sabi Zaidu bin Sabi. Baban shi Sabitu, ba Muhammadu ba. Ma kan Muhammad bai kasance baban wani ba. Min rijalikum, daga mazajenku. Walakin Rasulullahi, face ba shi fa manzon Allah ne. To ga malu shahid. Wa khataman nabiyina, kuma shikamakin ƙarshen annabawa. To su ƴan Muhammadiyya na ya suka yi da wannan aya da suka ce ma'amar gulam shi ma annabi. Masu bin musamman kazzab a lokacin ya suka yi da wannan aya? Shi wannan daƙiƙin ɗan Nijar washi annabi nan ya yi da wannan ayan. Qala sallallahu alaihi yana cewa ga kuma hadisi. Fuddiltu ala al-anbiya'i bi sitta. An daraja ni, an fifita ni akan dukkan annabawa da abubuwa guda shida. U'titu jawami al-kalimi, an bani iya tattara magana, iya tattara kalamai. Ka gani magana mai faɗi, ko ce ne magana ƙarami amma mai faɗi, kalma ɗaya amma sai ga ya gangami manoni mai faɗi mai yawa. Wannan word ɗaya in ka fara sharhin shi sai ka kawo ɗaya ba gama bayanin shi ba. Allah ce an bani wannan hikiman. Za ga zai magana gajere amma ya da wide meaning, concise in word, wide in meaning. To ya ce an bashi wannan baiwan, wannan hikiman. Kuma da za ku ga na yi sai kama ɗaya sai kurin ya gangame kuma kawai. Wa nusirtu birru'b, kuma an ba ni nasara na tsorata abokan gaba. Na tsorata abokan gaba. Ma'ana lokacin da idan abokan gaba suka toni musulunci, to da zarar sun ja ce manzo Allah fa ya kama hanya fare je a je a gwabza. Gashi za su fito fa su zuwa yaƙi fa, amma in sun ji manzo Allah ya fara ya kama hanyar zo ya same su, sai ga duk sirkice. Kamar zai zuwa tare sai ga suna zawo wasu, kaga sa ta zuwa bayan gida. Da za sun ji manzo Allah fa ya fara zuwa fa, sai ga ji tsoro ya kama su. Kaga ma suna yaƙin ma ka gano suna rawa, suna magana bakin suna rawa. To Allah ya ba manzo Allah wannan mu'jiza, wannan falalan. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma an sake halarta mini ganiman yaƙi. In ga koma annabawan da suka shuɗe, in an je an yaƙi an ci nasara, to ganiman ana ji a yi ne sai gani wuta ya zo ya cinye ganiman. Ba mai tafi da kotaro, ba wanda arba ko sisi da shi. Duk dukiyar da kun tattaro kun samu na yaƙi, duk tarin zinarin, to ana je ne kawai a tara can, kuna zaune kuna kallo, wuta zai zo zai tafi da shi. Alaman Allah ya karɓi aikin kenan. In kuma wuta bai zo ya cinye shi ba, karki ana ji abin ne. Amma ka gani musulunci fa ana samun ganima sai an raba kowa da kowa ya samu. To yi a cikin falalan nama wa manzon Allah akan Kuma bayan sauran annabawan ba samu wannan gatan ba, ba samu wannan gatan ba. Waju'ilat liyal ardu tahuran, kuma an sanya mini ƙasa, ko ina ƙasa an sanya mini ta zamanto mini mai tsarki, wa masjidan, kuma wajen ibada. Kuma bayan annabawan suka shuɗe ba ko ina da aka yi ibada ba. Kaga yanzu nan ko coci, ko kana coci ne, in lokacin sallah yayi, shi sallan ka kalmi gabas kai sallan ka, Allah zai karɓa. Ko kana wurin bautan Yahudawa ne, in lokacin sallah yayi, shimfiɗan sallan ka kai sallah, Allah zai karɓa. Matkan dai wajen dai babu najasa ko a ina kai, ko basan din da kuka ka samu, in dai ba najasa, to an halta maka ka yi sanaka wajen. Kuma bayan annabawan sun shuɗe, in wasu yayi ko kana nesa sai ka kama ka ji masallaci. Ko mun gajiya, ko mun kasala da kake ji, in ta ɗin sallah dole ka tashi ka bar gidanka je ka yi sallah a masallaci. Ina fata ana ganewa. Matukan diba da kana ayin tafiya da ba inda za ka yi ba, inda kana ga dole ko kana ina ka dawo ka yi sallah masallaci. Amma shi musulunci ya yi yadda cewa ko a ina, ko a kasuwa, ko a hanya, ko a gida, ko a makaranta, ko a coci, ko a wurin bautan kai, ko wurin bautan gunki ne, inda wurin akwai tsafta, danna salayin ka kai sallah. Duk wannan ma da hujjoji daga hadisi. Kun gane ko? Wa ursiltu ila al-khalqi kafa, kuma an aiko ni ne zuwa ga halittu kafatan gabaki ɗayansu. Wa khutima biyan nabiyuna, ka gani malu shahid hujjar topic ɗin nan. Wa khutima biyan nabiyuna, kuma an sa stamp na aiko da annabawa kaina. An sa stamp na aiko da annabawa a kaina, wato an dakatar da tura annabawa bayana. Ta ɗan Nijar, wannan makurin ya isa ce kai makareci ne. Na mata da sunan shi ma a Kibla FM ne, na bai jima ba na gar kurin wai washa annabi. Ina scroll sai na ga wai ga wani posha annabi an turo shi, yace to bari in ji me ke faruwa, sai na ji kurin wannan tatsuniya. Kuma fa ya daddage fa, ya daddage washa annabi. La gaskiya wa gaskiya a ce ƙasar nan gaskiya a yi wani ministry na addinin musulunci. Duk da dai we are together da shi kiristoci, sun sa musu nasu ya zanto a samu wani kwamiti a ɗauke su aiki su ringa ƙoƙarin yin gyara yin abubuwan nan, domin an bar addini ana mai hawan mene kawara, kowa iya ma addini abin da ga dama. Mu musulmai mu addini abin da mun ga dama, su masu ma addini abin da suka ga dama. Irin wannan abin ba ka ji kana wani hoton a wai Malaysia ba, ba kana wani hoton a Turkey ba, ba ji kana wani hoton a Saudiya ba. Tuni askara su kagar kanka a je a kai ga prison ta sha bulala, a je a mata a wajen. Malam ya ce faman da'a nubuwata, dole fa yayi kirari fa cewa fa shi annabi fa yayi kirarin annabta, wa sadaka au sadaka man da'a, ko kuma ka gaskata wanda yayi kirarin shi annabi, ka zo kai da shi ka gaskata shi, annabi ka karcin shi wa annabi kai kai yadda, ba dawu bayan manzo Allah sallam, to fa ka ji fa huwa kafir, sunan shi kafiri. Ba babancin shi da Emeka Joseph, ba babancin shi da Bitrus. Yawa lahira Zai gan ya tashi tare da su Bitrus. Yawa, yi ƙoƙarin ya je layin musulmai, zai ji mala'ika ya cifin da shi, ya kuma da shi kuma eh alsamu dace. Saboda nan a kusa lokaci ko yawa. Fadlu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to na gaba shine falalan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa bayanu ba'd mu'jizatihi, da bayanin sashe na wasu mu'jizozinsa. Mu'jizan zala yana da yawa, amma za mu taba kaɗan daga cikin mu'jizozi, wato miracle ko miracles na Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce ar-rasul Muhammad, shi ba manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallama, afdalul anbiya'i, shi mafificin, mafi daraja, mafi ɗaukakan annabawa, wal mursalina, da ma manzanni, shi ne best of them. Kama fil hadisi sahih, kamar da ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzo sallallahu ya ce ana sayyidun nasi, ni ne shugaban mutane. Eh, kaga shugaba da kuma annabi ne, shugaban mutane yawmal qiyama, ranan tashin alqiyama. Eh, wasu fasara wato ma'ana mafificin mutane, mafificin al'umma, shine the best of them. Wa amma mu'jizatuhu, amma cikin mu'jizozinsa, fa kathiratun, suna da yawa. Minha, na farko akwai mu'jizan alqur'anul karim. Babu wata mu'jiza da ta kai alqur'ani. Kakuta wani saboda ya tsage wata, saboda ga wani mu'jizan a Qur'ani kun shi nan ba, ko shi AI ya tabbatar da lallai ya sara ma alqur'ani. Eh, kamar na bage kwa baya, in ka ce AI ya maka labari kaza, zai maka ko? In ka ce baka tarihin Najeriya, zai baka. In ka ce ya fo maka AC akan kaza, zai maka. In ka ce ma project kan kaza, zai maka. Amma ka ce AI mu Qur'ani, yace bai iya ba. Yaya zai ce kai wannan fa Allah ne kudu ke yi. Wallahi turawan da yawa sun sa mishi, sai ce bare iya ba. AI produce Quran like Quran, sai ce bare iya ba. I can't, I can't. That can be only done by Allah. Abin da AI ke ce kenan. Dalilin hakan da yawan su sun musulunta, da yawan su sun musulunta kan wannan. Qala ta'ala, Allah ya ce wa in kuntum, in kun kasance fa fi raibi, kuna cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar wa bawan mu annabi Muhammad sallama, to fa'tu bi sura, to ku zo kurin da sura ɗaya kacal, min mislihi, kwatankwacin alkur'ani. Ai ba son fita topic ne, ai mun duka muna yi wannan a karatuka ma baya. An sa su su yi surar 10 ko sun gagara. An ce su yi farko ce su yi irin Qur'ani, sun gagara. An ce su yi surori nawa? 10, sun gagara. An ce su yi ma sura ɗaya ko da kwatankwacin suratul Kausar ne ko shine ai the shortest chapter in the Quran, sun gagara. Sun gagara. Aljanu sun je su ta bubbuga, sun gagara. Sun gagara, aljanu sun gagara. Sa sun zo sun da yawa sun zo su musulunta aljannun. Na biyu, cikin mu'jizar manzo sallallahu akwai inshiqaqul qamar, tsagewan wata. Tsagen wata. Akwai can suka ce manzo Allah, mu fa in kana son mai da kai fa annabi ne fa, to ka sa wannan watan ya tsage biyu. Ma ku ne daga annabi kurin ya roki Allah kurin. Wata kurin sai kurin ya tsage biyu kawai. Ya zo kurkusa, eh? Ya zo kurkusa, ya suna nan kusa ne da kogin Hira. Ya tare dutsen kogin Hira din. Sai ya rabu biyu, ya rabu biyu. Sai ya dare biyu tukuna kurin sai ya kuma sama kurin, sai ya kuma, sai ya kuma sama. Wanda Turawa da suka tafi tarihi ma sai aka samu takardu da yawa na 'yan Greek philosophers, na su historian na 'yan Greek, ka sun yi fice wajen rubuta tarihi. Sai ga tarihin da suka ce akwai wani rana kurin fa an ga kurin fa wata kawai fa ya rabu biyu kawai, ya ƙara koma, ba su mai dalili ba. Har kamar kiyama ne ba shi ba su mai dalili ba. Sai da aka je aka duba date ɗin da suka saka, san gani yayi daidai da date ɗin da lokacin manzo Allah yake kiran Qurayshawa su zo musulunci. Shi ma wannan ya sa wasu su musulunta a nan gari. Sai a nan ka san ba su so su dinga bayyana shi sa boyewa, amma iya nan a su wani media duka yana nan, su cire a sa, su cire a sa. Suka ce lallai ga tarihin da wanda ba wai suna nan a makan ba sun yi tarihi cewa so so day, so so date, a ran tatan lokaci kaza kawai an ga kodin wata kawai kamar ya rabu biyu kawai, ya sake zo kuma ya haɗu kuma ya kuma sama. Wanne ya sa da yawa sun musulunta su ma. In shiqaqul qamar, tsagen wata biyu ya cikin mujim za su sallama, kama fi hadis Anas, kamar da ke cikin hadisin Anas bin Malik dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya jira shi, anna ahla Makka, lalle mutanen Makka sa Allah sallallahu sun tambaye manzo sallama an yuriyahum ayatan, da ya nuna musu wani alama mai ƙarfi, wani hujja. Farahumul qamara shiqataini, sai ya nuna musu wata, sai ga ta tana tsage biyu, hatta ra'au hira'a bainahuma, har ta rabu biyu, da ta zo ƙasa ta rabu biyu, suka gan dutsen wannan Hira. Wani kuma kawai cewa kogon Hira suka hange shi, ta sa kusa da wajen ne, suka gan shi gashi ya rabu biyu, sannan kuma sake haɗuwa kuma sai kuma ya kuma sama. Wa qad qala ta'ala, kuma hakika Allah ya ce iqtarabati sa'a, lokacin Allah ya sako da aya ce iqtarabati sa'a, lalle fa kiyama fa ta kusa, kiyama ta kusa. Wan shaqal qamar, domin wata ta rabu biyu. Iya cikin ƙananan alamomin kiyama, dama Allah ya ce wata ma za ta rabu biyu. To sai ta rabu biyu sababin manzon Allah, Allah ya yi shi ya zanto masa mujiza sallallahu alaihi wasallam. Iya cikin kuma mujiza na kalbi nawa ne kuke sallah? Na? 7 minti? Okay. To bari kai da 20 ko sai mu dakata. Na uku kuma akwai al-Isra'i wal Mi'raj. Yawa, Isra'i wal Mi'raj, mun saba wannan tarihin ko? Wanda mizalar da yake ɗakin Ummu Hanan a nan Kaaba. Ya kurin sama kawai ya yaye kawai. Ya ga malaka Jibril. Ya kinkime shi kawai sai Baitul Ka'aba, daidan masallacin Ka'aba. Ya tsaga mai ƙirji, ya mai operation ko ya cire wani abu daga zuciyar shi ya mai da shi ya sake ɗaurawa. Operation kenan, farko surgery kenan. Daga nan kuma ya kikime shi zuwa ina? Zuwa Jerusalem, zuwa Baitul Maqdis. Shine al-Isra. Duka ba cikin dare ɗaya fa, kamar da zuwa farko sura Isra ko sallallahu asra bi abdi layla min masjid haram ko ila masjid Aqsa ko al-baraka zuwa ƙarshen aya. Wannan shine mene? Isra'i kenan. Sai kuma wal Mi'raj, bayan da ya zo Baitul Maqdis ya tarar da duka annabawa ko ya sallace su. Daga nan kuma Allah kuma ya sake ɗauke shi sama na ɗaya ko inda ya gani annabi, ai na ta sha wannan tarihin ba su rubuta kan shi. Ya karo da Annabi Adamu, shine sama ta farko. Sama na biyu Annabi Isa da Annabi Yahya. Sama ta uku Annabi Yusuf. Sama ta huɗu ya haɗu da Annabi Idris. Sama ta biyar Annabi Harun ko? Sama ta shida Annabi Musa. Sama ta bakwai Annabi Ibrahim. Duka ya faru cikin dare ɗaya. Daga nan kuma ya wuce, Allah kuma sai ya ɗaukake shi sama da Annabi Ibrahim.
Kaga nan shine fi ɗauka ko domin iya sama ta bakwai. To shi kuma Allah kashi mene inda Sidratul Muntaha, ya kai shi har wajen wata bishiya da aka ce mata mene Sidratul Muntaha, a sidra, bishiya wanda take kolololiyan sama, wanda daga ita sai mene sai al'arshi. Mazala ya ji ga al'arshi, ya hangi al'arshi, iya zo ne iya tsaye iya kallon al'arshi. Al'arshi. To wannan kaga shi ba ƙaramin mu'jiza ba ne, cikin dare ɗaya ya gama kuma aka sake bai saloli guda nawa? Guda 50, har karke dawo biyar, shine asuba, azhar, la'asar, magariba, isha ɗin nan da gashi mu wai wannan din makin iya gagare mu. Ba 50 da fa, ashe ba yin drama. Gaskiya mu gode ma Allah, mu gode ma kuma Annabi Musa. Domin shi sai ya ce ka koma, na sa al'umman nan ba su iya 50 ma fa. Aka dawo 45, ka koma. An dawo nawa? 20, an dawo 15, an dawo 10, an dawo 5. Aka mai ce in ka koma, na san al'umma, na san mutane ba su iya ba. Ya ce a kai biyar kuma na kunya, bari haka nan. To benkin iya gagare mu, iya gagare mu. Amma mutum zai je tsaya a wurin kallon ƙwallo ya yawa biyu iya tsaye, amma sai ga mutum wallahi sai ga fa za ka je sallah sai ga mutum iya ce maka Imam shashafa ai sauri, wallahi an sha maka nan. Ustaz da Allah amar sauri fa, ka a jaga jalar sura da Allah girgiri fa sallah fa, ka ga liman buwa jaga jalar sura gobe kuma sai ka je kana kallon ƙwallo a tsaye awa 2, 50 minti 5 ka ji wanjima, ka ji wanjima. Akwakin bayan da lokacin na zo da na sallah, ashe ya zo ya trending da gwamnati sallah bayana. Wai kai ake sallah wajen minti 10. Hana sai ka kore gwamnati, ce to kore shi, to in yi sallah me zai kara mini in bai kara zuwa ba. Ka ji ba wasu ne kore gwamna sallan juma'a minti 10, har ma sun ƙirga ma wai minti 10 sallan juma'a minti 10, mina minti 10. Subhanallah. Amma wani shedanci sai a je a zo na kai awoyi ba damu ba. Mutum ya ji banki kaga tsaye ya ɗauki awoyi, kai da kuɗinka ne ka cire kuɗi ne ba ka bi layi ATM sai ka kai awa ɗaya baka damu ba. Amma ibada wai kuma ce Ali samu shiga sai ka ji wai amin, aka yake suka shiga aljanna, aka yi sa shiga aljanna. Ka fifita abun duniya akan ibada, akan ibada. Allah samu dace. Na huɗu, iya cikin mu'jizar manzo Allah da suka kawo nan akwai taslimul hajari alaihi. Lokacin da aka sake bashi ikon dutse, lokacin da mutane Taifa suka ta jefe shi nan, aka tura malakan dutse ya ɗauki dutsen ya wakilta manzo Allah ya ce me kake son dutsen nan ya musu? In kana son dutsen nan ya dira ne ya musu, ya dagargaje su ne, yanzu sai a yi maka shi, sai inda kai sai umarnin kama dutsen shi dutsen zai yi. Ba Allah sai ya ce a bar su, rashin sani ne. Kawo shi ma mu'jiza ne babba. Da kuma isa da yawa mu'jizozin. A kuma na biyar kuma akwai kuma haninul jiz'i ilaihi, kukan da kututturan dutse yayi, wanda wannan ma ya faru ne a gaban sahabbai masu yawa. Da manzo Allah yana yin kurba ne akan wani kututturan bishiya na dabino, jiz'i, irin kututturan nan na dabino, sheki awai yake yin kuduba. Sai ka zo aka mishi mimbari na zamani na lokacin mai kyau na katako, sai aka ja da shi kuntura a gefe manzo Allah ya mimbari, sai aka ji kurkutur kurin ta kuka, ko kai ne ka san kukan raƙumi da ƙarfi, kuma kowa ya ji kukan. Manzo Allah ya tambaye ya kina kuka? Ta ce to kana me kudu ba kai na kuma asu 40 da kai, shi sa ya sa ni kuka. Maza san maza sai kowa ya kan manzo Allah ya lalashe ta, to ki haƙuri, insha Allah dan kasance da ke aljanna. Kam ta shiru. Wani ya fara gaban sabai da yawa, hadisin ya nan mutawatir, hadisin mutawatir.
Wannan kaga shi ma ba ƙaramin mu'jiza ba ne. Na shida, naba'ul ma'i min baini asabi'ihi. A watan ana wurin yaƙi, ruwa ya ƙare, suna hanyar tafiya ba ruwa. Maza kun ya ga kawai da yatsun shi kawai. Wani ruwa kuma duka yatsu haka, sai ga ruwa kurin ya ta fitowa kawai inda ka san famfo sha. Sannan dubban sojoji sun sha ruwan, sun sake tattare a kwanukansu, sun sake tattare a su ƙuryensu, aka sake kuma shayar da su dabbobinsu, su raƙuma, su dawakai, su jakuna. Kowa san ya ja ƙoshi, ana tare ruwan da za a bici da shi. Wannan shi ma hadisi ne mutawatir iya nan. Kaga wannan shi ba ƙaramin mu'jiza ba ne. Akwai mu'jiza kuma suna da yawa na da lokacin da ake Khandak, da anna sun taru su yaƙi manzo Allah a Madina, gazatul Khandak, ana ƙoƙarin yin ditch domin a tare su na shiga Madina. Ana fasawa aka taro, aka kado wani katon dutse, in ya buga fa bai buguwa. Manzo Allah kun da ka tarin kurin ya bugu ɗaya, kaji ta wuta, biyu ta wuta, uku, sai dutse sai kun ta dargaje, kun ta zama kurin kura kawai. Ka wannan da mu'jiza ne. So mu'jiza manzo Allah suna da yawa, ko ni ba da lokaci ba zan iya kawo 50, suna da yawa. Wanda kuma gaskiya kamar da ku ba mu'jiza kamar wanda ma take alkur'ani. Duk wannan bai kai alkur'ani ba, bai kai alkur'ani ba. So haka nan gaskiya in dai mu'jiza ne, wallahi baka saka ka dangana manzan mu'jizan da ya fi wanda Allah ya mishi ba. Ha, da Allah akwai wani mu'jiza da daraja da Allah ya mai da shi the best of the messengers? Akwai wani falala da mu'jiza ka kasance annabi, daga annabi kuma a kai ka manzo, manzon ma kai ka mafi ficin manzanni biyar, bai din mace kai ne ma best. Akwai mu'jiza da ya kai wannan? Mu'jiza shine abun nan za gani ya saba ma al'ada, wanda ƙwaƙwalwa ma bai taɓa yadda ma abin ma zai yiwu ba, sai ga ya yiwu. Shine mu'jiza. Abin da al'ada ka san bai yiwu ba, sai ga ya zo ya yiwu. Ko kare misali yanzu nan in ce maka dan zama yaro ƙarami yanzu nan dan shekara 5, za ka yarda? Ina yi fa za ka ce wani tsafi ne, ko ba ka ba ne? To amma kuma mutum annabi ya zo kuma ya yi kaka yi sunan shi mu'jiza. Ina fata ana ganewa. Kuma shi mu'jiza fa da kamar annabi fa wani bai yi in ba annabi ba. Ko matsafi bai sai yi mu'jiza annabi ba, sai da ya wani tsafi da ba, amma ba wai mu'jiza annabi ba, ba wai irin na annabi ba ne shi. Duk tsayin boka bai sai zo yi Qur'ani ba, bai sa ba. Dutse boka bai sai sa ko turin dutse ya magana, sai da ya iyu, amma ba magana ba kamar mai hankali ba. Ina fatan ana ganewa. So a nan ganewa, domin akwai wasu ka ga iya yi da shishigi da manzal ya hana ma addini da kusai ma addini, sai ga wai da sunan wai su manzo Allah, sai ka ga sai sa ringa kirkirar wani ƙarya da ba shi da asali, sai su mana manzo Allah. Kuma karo sai ga ma ba ma wani ma abu ne mai daraja ba, sai ga ma bai kai daraja ɗaya daga cikin musulmi manzo Allah ba. Kuma wasu a ce wai ana son wai kai ka kera manzo Allah da wannan wai abin. Ya kai wasu ma suna yin magana ma na zai sa su masu shirka, sai su ce wai matukan baka ce manzo Allah Allah ba, to duk ibanin ka mishi wai yayi daidai. Shi sa saka sai su ce wa manzo Allah wai an kaka, wal azbillahi. Su ce wa manzo Allah wai raƙumi, in ka ga mafarkan manzo Allah wai kaga manzo Allah ne. Su ce wai ana haife manzo Allah wai haife manzo Allah wai da kaciya. Wanda kuma nan kwake wani tobi nan ba su in jashi da wani ga ta magana kashi kowa ma yanzu ma ya gane gaskiya. An wal iya an fahimci gaskiya yanzu nan. Noni ina ga da wani kana bayani ko za san gaskiya, domin akwai wasu da yawa wallahi yanzu sun ce su sun dawo sun mutu Ahlus sunna. Dalilin yanzu wani qadiyyar wallahi sa da yawa sun ce sun zama Ahlus sunna. Sa turawa a YouTube, a wani Facebook. Dalilin wannan abu sai sun fara gane gaskiya. Dan adam in kana son mu'jizar manzo Allah ne, ka zo su hadisai da su Qur'ani da nasi suna nan, za ka ga su birjin.
Ba sai kai ƙarya ba. Addini bai yarda da ƙarya ba. Ba ƙarya ba addini. Ba ƙarya da addini bai yarda ba. Wai kai ƙarya wai wani kai bi manzo Allah. Ko kaga wasu kaga mutum sai ya tura wani abu a Facebook. Wai wani limamu Madina ne ya rantsuwa, sorry, ya farki manzo Allah ya zo mishi ko ya wuce na addu'a ya ce ya baza, da bai baza ba sai kanshi ya zama to kan jaki. Aba. Sai ka ƙarya ne wai zaka daga addini. Ai kuwa ga su ai sai ga mutum sai ƙarya ya tura kurin a WhatsApp sai ce wai in baka tura ba zaka haɗu da wani bala'i. Aba, sai ƙarya ne, sai ƙarya ne. Addini bai da ƙarya ba, wannan addini bai da shi ba. Ni da wanda ya wannan ina kashi a waya ne na mai wani ce dalle dina irin wannan hoton. Allah samu dace. So haka nan zamu tsaya nan insha Allah next week zamu ci gaba kan Samatul Iman. Harun bari da Allah ya amma muka wasu Allah shiga fita mana. Wa sallallahu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah samu dace.